أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Allama Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Za mu tashi akan darasi na biyar, inda malam mun tsaya a darasi na huɗu, inda malam yake mana bayani akan cewa a matsayinka na wanda za ka yi kira da tauhidi, ka sani cewa Allah ya sanya wa hatta annabawa maƙiya waɗanda suke shan gabansu yayin isar da saƙo. Kaga kenan kai ma ba za ka tsira ba, kuma za ka haɗu da mutanen da suke ma'abota ilimi da fasaha da hujjoji da littattafai. Kaga kenan dole ka samu makaman da shi za ka yi amfani ka yaƙe su. A inda malam ya ce wa ana azkuru laka ashiya'a mimma dhakara Allah fi kitabihi, ni zan ambata maka wasu abubuwa daga cikin abin da Allah ya ambata a cikin littafinsa, jawaban li kalamin ihtajja bihi al-mushrikuna fi zamanina alaina, wanda zai zama amsa ga wani zance da mushrikai suka kafa mana hujja da shi akan mu. Fa naqulu, sai mu ce. A nan gurin muka tsaya, inda na ce muku malam zai mana bayanin hanyar da zaka bi ka rushe shubuhohin mai shirka in ya kawo maka, da kuma ko kuma mai bid'a, inda na ce hanyoyi ne guda biyu, akwai mujmal akwai mufassal. Shine malam a nan yake cewa jawabu ahli al-batil min tariqain, hanyoyin da za a ba wa mabiya ƙarya amsa a rushe shubuhohinsu hanyoyi biyu ne. Na ɗaya mujmal, akwai hanyar da take a dunkule, bayani a dunkule, wa mufassal, akwai kuma bayani filla filla bayan wannan daki daki. Amma mujmal, amma bayyananniyar abin nan hanya da za a yi raddi ga mai shirka in ya kawo shubuha, ya ce fa huwa al-amru al-azim, al'amari ne mai girma, wal fa'idatu al-kabira, fa'ida ce mai girma, liman aqalaha, ga wanda ya hankalce ta. Wadhalika qawluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki, huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine ya sauka ma da wannan littafi, minhu ayatun muhkamat, daga cikin sa akwai ayoyi waɗanda suke bayanin su yake a fili, hunna Ummul kitab, su ne ma suka fi yawa, wa ukharu mutashabihat, da wasu 'yan ayoyin masu rudani. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai wata karkata, fa yattabi'una ma tashabaha min, suna bibiyar abin da yake da rudani, ibtigha alfitina, domin neman fitina, wa ibtigha ta'wili, da neman sanin aƙibar abin haƙiƙanin yanda yake, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san kuma haƙiƙanin yanda abin yake a waƙi'insa sai Allah madaukakin sarki. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, كما يا إن كنت تشوى من ذن الله ياتي, إذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه من, إن كوكا ga waɗanda suke bibiyar ayoyin da suke da rudani ko dalilai masu rudani, suna ƙyale bayyanannu, fa ulaika alladhina samma Allahu, waɗancan su ne waɗanda Allah ya ambata a wannan guri, fa hadharuhum, dan haka ku kiyaye su. A taƙaice a nan gurin abin da malam yake mana ishara shine a wannan aya ta huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, babu shakka ƙa'ida ce mai girma da take koya maka hanyar da za ka yi raddi ga masu bid'a. Duk mutumin da zai kawo ma shubuha a magana da take akwai rudani, ya kasu ya baya wuce ɗayan biyu. Na ɗaya, ko dai zamanto dalilan da ya kama kwata-kwata ba su inganta ba, tare da ga dalilai masu ƙarfi ingantattu ka kawo masa. Na biyu, ko kuma ya zamana abin da ya kawo ɗin ya inganta, amma kuma ba hujja ba ce ƙarara, ba nassi ba ne sarihi, bayani ne wanda yake zai iya ɗaukar abubuwa daban-daban, tare da kai kuma ka kawo magana yankakkiya, dalili ɓalo-ɓalo akan cewa abin da yake ga hukuncinsa. To idan ka tashi bashi amsa, sai ka bashi amsa da wannan ayar, a ce dama Allah ya faɗi a Ƙur'ani cewa akwai waɗanda suke bibiyar fitina, su ƙyale abin da yake muhkam, bayanin sa yake a fili balo-balo, gashi kirikiri ga abin da Allah yake nufi, amma sai su tafi suna laliban wani abu, suna neman kafa hujja da abin da yake akwai ko bai inganta ba, ko kuma in ma ya inganta akwai wani nau'i na shubuha a cikin abin, dan su cakuɗa mutane addini. Shine a nan malam ya baka misali, ya ce misalu zalika idza qala Allah idza qala laka ba'dul mushrikin. Misalin haka shine idan wani daga cikin mushrikai ya ce da kai, ma'ana yana mai kafa ma hujja akan abin da yake na kiran wani Allah, ya zo ya sa kabari a gaba yana kiran wani wali, ko kuma ya sa hoton wani shehi da niyyar zai mai maganin wata musiba ta samar, ko zai faɗi ya ce maka ya Rasulallah. Idan ka ce mai hakan shirka ne, sai ya kawo ma hujja yana mai cewa Ai wali nake kira, kana so ka ce ba su da matsayi a wajen Allah? Ya kama wannan ayar, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Waliyan Allah ba tsoro akan su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Yana mai kafa hujja akan wannan, akan halaccin ka kira ya kira wannan wali. Aw istadalla bi shafa'a, ko ya kafa ma hujja da ceto, annaha haqq, ya ce ai ceto gaskiya ne, wali za su ceto. Abinda ake nufi da ceto a nan, tseratar da dan adam daga musibar da ya fada, ko a nan duniya ko a lahira. Da haka ceto gaskiya ne. Dan me dan na kira wali shehi wane ya ce can, ko na kira manzon Allah ya kuɓutar da ni, sai ka ce na yi shirka. Wa annal anbiya lahum Jahun inda Allah, kuma ya kafa ma hujja da cewa ai annabawa suna da matsayi a wajen Allah, da haka na kira su. Aw zakara kalaman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya ambaci wata magana ta annabi, yastadillu bihi ala shay'in min batilihi, wanda yake kafa hujja da wannan hadisin akan wani abu da na ƙaryarsa ko wani abu na ɓannarsa. Wa anta la tafhamu ma'anar kalam, kai kuma baka fahimci ma'anar wannan zancen ba, ko kuma ka fahimta ma ka san bai inganta ba, allazi zakarahu, wanda ya ambata. Fa jawabhu bi qawlika, to ka bashi amsa da faɗinka. Wannan aya da na faɗa, huwa allazi anzala alayka alkitab, sai ka ɗauko masa ita ka ce masa to shikenan, inna Allaha zakara anna alladhina fi qulubihim zayghun yatrukuna almuhkam. Ka sani cewa Ubangiji ya ambata a littafinsa cewa waɗanda a zuciyarsu akwai karkata, ma'ana sun kaucewa gaskiya, suna barin dalili wanda yake nassi ne sarihi a fili, wanda a Qur'ani ya zo ko a sunna, iri-iri ga hujja Allah ya faɗa, sai su ƙyale. Wa yattabi'una al-mutashabih, suna bibiyar abin da yake akwai rudani a ciki, akwai tuhumar bai ma inganta ba, in kuma ya inganta to akwai tawili mai ƙarfi a cikin abin, sabanin wancan da shi kuma magana ce a fili. Dan haka yana kafa ma hujja da wannan, ya ce maka ai ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, da haka nake kiran waliyai, ko ya ce ba ai waliyai suna da matsayi a wajen Allah, da haka nake kiran su. To sai ka ce da shi, bayan ka kawo mai wannan hujja ta cewa ya kyaya za a yi ƙyale muhkam ya tafi kan mutashabi, sai ka ce masa wa ma zakartuhu laka min anna Allah zakara anna al-mushrikeena yuqirruna bir-rububiyyah. Abinda na gaya maka cewa Allah ya ba mu labari a Qur'ani cewa mushrikai sun yadda da rububiyya, ma'ana sun yadda Allah ne mai kashewa mai rayawa. Allah ya ba mu labarin wannan. In ka tambaye su waye halicci kaza, waye kaza, duk za su ce Allah ne. Allah da ya tabbatar mana da wannan. Wa anna kufrahum bi ta'alluqihim 'ala al-mala'ika, kuma Ubangiji ya riga ya bayyana mana kafiran nan sun kafirta ne saboda sun riƙe mala'iku a matsayin tsani tsakaninsu da Allah, wal anbiya da annaba, wal awliya da waliyai, ma a qaulihim, tare da suna cewa wai haula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan ne masu ceton mu a wajen Allah. Kaga sun yadda akwai Allah, kuma ubangijin shine mai gudanar da komai, sai dai sun riƙe wannan nan mutane a matsayin tsani tsakaninsu da Allah, ta yadda za su roƙi waɗannan waliyai su kira su, su kuma su kira musu Allah. Ta dalilin wannan annabi ya bayyana mana cewa sun yi kafirta. Kaga annabi bai kafirta su akan yadda su da Allah ne mai yin komai ba, amma ya kafirta su ne akan sanya wani da suka yi abin halitta a matsayin tsani tsakaninsu da Allah. Ba wai ta fuskar tawassuli su ce Allah dan shi kaman ba, wannan na ce babi ne na bid'a. A'a, ta fuskar kiran wannan din da cewa ya musu, kamar yadda mutanen mu suka saba za su faɗi su ce Sidi Abdul Qadir, ko mutum ya ce ya Rasulullahi da makamancin wannan. To wayancan su ma annabi ya kafirta su ne wayancan kafirai, saboda sun sanya suna kiran wani Allah, suna juyar da bauta ga wani Allah da nufin wannan din ya kai kukan su wajen Allah, Allah ya share musu hawaye. Kaga wannan abin da manzon Allah ya bayyana na muka bayyana a baya, bayani ne wanda yake muhkam bayyin, ayoyin Qur'ani sun zo birjik, hadisai sun zo birjik akan cewa yin hakan kafirci ne. La yaqdiru ahadun an yughayyira ma'ana, wani bai isa ya canja ma'anarsa ba. Amma wa ma zakartahu li, amma abin da ka gaya mini ayyuhal mushrik, ya kai wannan mai shirka, min alqur'ani, wannan aya da ka jawo ta ce Allah ya ce waliyai la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ko wani hadisi man adali waliyan da makamancin wannan, aw kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam la a'rifu ma'ana, wannan abu da ka ban gane me kake nufi ba, ga dalili karara kuma ka tafi kana wannan. Walakin sai dai ni na san aqta'u anna kalam Allah la yatanaqad wa anna kalam annabi sallallahu alaihi wasallam la yukhalifu kalam Allah azza wa jalla. Na san cewa zancen Allah baya warware juna, baya cin karo da juna, haka maganar manzon Allah ba ta sabawa maganar Allah. Da haka wannan dalili da ka kawo ko dai bai inganta ba, in kuma ya inganta misali, to ka kafa hujja da shi ne a bisa son zuciyarka, ba shine hakikanin abin da ake nufi ba. In ku ka ce ana nufin halaccin abin da kai, ga kuma in cin dalili kana nufin maganar annabi ta ci karo ne da faɗin Allah.
Wa hadha jawabun sadid, wannan jawabi ne, amsa ce madaidaiciya. Walakin la yafhamu illa man razaqahu Allah ta'ala, sai dai ba mai fahimtar sa sai wanda Allah ya azurta shi fala da fahimta. Fala tastahin bihi, kakkai wulaƙanta wannan, kakkai raina wannan hujja din. Fa innahu kama qala ta'ala, domin yanda hakikanin lamarin yake kamar yadda Allah ya ce, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba za a ba da shi ba ga kowa sai ga waɗanda suke masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba za a ba da shi ba ga kowa sai ga ma'abota rabo mai girma. A taƙaice gaba ki a wannan fakara din, abin da malam yake nuna mana, mai bid'a zai aikata shirka, ya kira wani Allah. Kana yin magana sai riƙa jawo ayoyin da suke ma bayani akan falalar wali. Amsa farko da zaka bashi, baka inkarin matsayin waliyi a wajen Allah ko annabi, baka musunta wannan. Kai ba akan wannan kake jayayya da shi ba, kai kana jayayya da shi ne akan yana kiran wani Allah. Bai halatta ya kira wannan annabin ko wannan waliyi din ba, domin ga dalilai. Sai ka koro mai ayoyi da hadisai da suke nuni da haramcin kiran wani Allah. Dalilai ne mubayyin wanda yake muhkam. Amma wannan sai ka ce mai, kai kuma wannan dalilai da kake kawowa mutashabihai ne, babu wani dalili karar a ciki da ya nuna cewa a kira wani Allah. In akwai kuma, nuna mun ta inda aka ce a kira su. Kuma Allah ya riga ya bayyana mana dama, Allah ya saukar da dalili: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabih. Ubangiji ya bayyana cewa masu karkata a zuci, wanda suke masu neman, su ne masu neman fitina, suna tafiya suna kutsawa cikin wancan mutashabih din, su kyala abin da yake muhkam. In ka ga masa wannan, ka gama da shubuharsa a dunkule. Sai kuma yadda zaka bashi amsa ka rushe shubuharsa a mufassal. To wannan Allah ya kai mu darasi na gaba, muna roƙon Allah subhanahu wataala za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.